Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Baya haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala, a yanzu a taƙaice za mu tattauna game da muhimman abubuwa guda biyu. Abu na farko shine batun kai hare-hare da Rasha ta ƙara tsanantawa akan Ukraine bayan da ta janye sojanta. Dakarun Ukraine suna ta murna, suna ta wato ko yawo a cikin Ukraine ɗin, suna nuna wato jin daɗin su, 'yan ƙasa suna nuna jin daɗi, mahukunta suna ta yawo a ko'ina na cikin ƙasar, inda suka riƙa tono wasu makamai masu hatsari wanda Rasha ɗin ta binne. Duk da yake suna ganin kamar Rasha ta binne ne a matsayin wato ta a matsayin kwanton ɓauna da farko su shigo hakan ya musu ɓarna, to bayan sun yi aune-aune suka gane ba masu tashi ba ne, kawai dai an ajiye waɗannan makamai ne. To amma har zuwa yanzu ita kanta Ukraine bata gama gano hikimar da ta sa Rasha ta bar waɗannan makamai ba, domin ba wani ne ya tashe su ba, su suka ga dama suka tashi, amma suka ga bar wasu makamai masu hatsari. Kamar da muka faɗi a wancan lokacin, a tsorace Ukraine take, da kanta ta ce tana ganin Rasha bata janye da wata manufa ba sai dan nufin wani sharri da take so ta ƙara waiwayar Ukraine ɗin da shi. To wannan shine abu na farko da za mu tattauna a yau insha Allahu ta'ala. Muhimmin abu na biyu da za mu tattauna akai shine yanke hukuncin da aka yi wa Adnan Oktar, shahararren ɗan raƙashe wannan wani ɗan sharholiya daga cikin mutanen ƙasar Turkiya, wanda mun yi shiri na musamman a kansa a shekarar 2020 nake ji ko 2021, lokacin da fitsararsa ta yawaita ta gawurta, yake tara mata tsirara suna rawa a gidansa, yake halatta mace ta shiga ta tsiraici, yake ba da fatawoyi munana. Ƙarshe gwamnatin ƙasar Turkiyya ta sa aka kama shi, aka yanke masa hukuncin shekara 1075. Wannan shine hukuncin da aka yanke masa. Babu laifi mu gaba fara da wannan rahoto ɗin na Adnan Oktar, wanda shine labari mafi jan hankali a yau. To da farko, wane ne Adnan Oktar? Adnan Oktar wani mutum ne ɗan ƙasar Turkiya wanda a halin yanzu yana da kimanin shekaru 64 a duniya. Mutum ne da ya taso da farkon al'amari, ya fara shahara dai da farko da da'awa irin ta addinin Musulunci tun daga 1980, yana wa'azi, kuma ya shahara da yin martani ga Yahudawa da 'yan masoniya da sauransu, haka ya shahara. Sannan kuma yana da shirye-shirye da yawa da suka shafi aƙida da wasu abubuwa na gyaran tarbiyya da sauransu. To mutane sun ruɗu da shi sosai, musamman bayan da ya wallafa wani littafi mai suna Atlas of Creation. Littafi ne mai kimanin shafi 800. Littafin ya shahara sosai, kusan shi ne ɗaga darajar Adnan Oktar. To haka al'amarinsa ya fara. To amma daga baya sai ya fara fanɗarewa ta hanyar yin wasu irin fatawoyi guragu, wato irin wasu gurgayen fatawoyi waɗanda za su janyo hatsaniya cikin mutane, irin su halatta mata su bayyana tsiraicinsu, mace ta fito daga ita sai rigar mama da ƙaramin wando a jikinta da sauransu, da abubuwa manya-manya waɗanda ya ba da fatawa, wanda hakan ya janyo hatsaniya tun a wancan lokacin. To lamarinsa ya fara kunyata ne a daidai lokacin da ya bidiyonsa suka fara bayyana yana yin sharholiya, yana ta'ammali da mata na banza, inda bidiyonsa suka bayyana yana tare da mata suna masa hidima, dukansu ba wacce take da shiga ta kirki. To daga wannan lokacin ne aka fara tsananta bincike a kansa, inda aka same shi a shekara ta 2018 da laifin wato ko samar da wata ƙungiya ta 'yan damfara a cikin babban birnin Turkiyya, Istanbul. To samun shi da wannan laifin ya sa aka kama shi shekara ta 2018, kaga kimanin shekaru 5 baya kenan aka kama shi. Baya ga haka, Adnan Oktar ya samu kuɓuta, amma daga bisani an sake kama shi a shekara ta 2021 saboda waɗancan bidiyoyi wanda yake na iskanci, wanda a wancan lokacin mun sanya muku wani ɓangare na waɗannan bidiyoyi a shirin da muka gabatar. Kuma an samu ƙwaya a gidansa irin ta zub da ciki ɗin nan kimanin 69,000. Saboda waɗannan matan da ya tara a gidansa suke rawa, ba wai iya rawar suke ba, iskanci yake da su. Wani lokacin yana amfani da waɗannan ƙwayoyin ya tirsasa musu.
Ya ba mace ƙwayar da za ta juya mata tunani. Shi yasa ake ganin kamar gaba ɗaya 'yan matan ma ko sihirce sai ko su ƙwayoyi yake ba su yake fanɗarar da su suke tare da shi. A taƙaice dai Adnan Oktar shaidani. To a wannan lokaci da aka kama shi, an yanke masa shekara 1075 a gidan yari, sai dai sun ɗaukaka ƙara da shi da makusantansa, inda lauyan su ya ci nasara a wancan lokacin. Kotun ƙoli ta ainihin wato ko yi watsi da hukuncin da aka yanke masa. To amma a wannan lokacin akwai wasu mutane daga cikin makusantansa waɗanda an kama su, kotu ta ba da umarnin a sake su saboda zargi ne, ba a tabbatar da haƙiƙanin laifukansu ba, wasu kuma an riƙe su, wanda shi kansa uban tafiyar kotu ta ba da umarnin a ci gaba da tsare Adnan Oktar, wanda daga bisani ne shari'a ta kai shari'a. To a jiya Laraba ne 16 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 kotu ta yanke wa Adnan Oktar tare da wasu yaransa mutum 14 shekara 8,659, wato kimanin shekara 9,000 kenan aka yanke musu, ko mace kusan shekaru 9,000 kenan aka yanke musu a gidan yari. Mafi girman abubuwan da aka tuhumi Adnan Oktar da shi shine wato damfara, garkuwa da mutane, safarar miyagun ƙwayoyi, haka zinace-zinace da mata waɗanda ba na, wato tara matan banza a gida ya riƙa lalata da su ba da yardar su ba. Da yawa ana ganin tarsasa masa yake, wasu ma ana garkuwa da su ne a kawo su cikin gidan su riƙa yin abin da yake sa. Bari mu yi waiwaye a nan tafiya mu ɗauko wani ɓangare na bidiyon Adnan Oktar da irin yadda yake gudanar da rayuwarsa tare da shaiɗanun 'yan matansa a cikin gidansa, ko mu ce waɗanda ya tarsasa, domin wasu daga ciki karuwansa ne, wasu kuma ana zargin irin mutanen da yake 'yan matan da yake kamowa ne a yi garkuwa da su a kawo su wannan gida su riƙa yi masa hidima. Bari mu waiwayi adon tafiya daga cikin bidiyon da muka sanya muku a cikin shirin da muka gabatar a wancan lokacin. Hakika kawar da irin waɗannan ƙazaman mutanen daga ban ƙasa shi ya fi alkhairi inda zai yiwu, domin mazinaci ne mai shekaru, wala Allah ya yi aure ya zo kuma yake wannan alfasha ɗin, kaga kau da shi shi ya fi. To in hakan bata samu ba, sai a ɗaure shi. Abin mamaki, kamar da muka ce Adnan Oktar ya yi da'awar malinta, ya har raddi yake wa Yahudawa da wasu kamar 'yan masoniya. To amma a ƙarshe shi ma sai zama ɗan masoniya ɗin. Shi ma ɗan matsafi ne, ya shiga wannan ƙungiyar asiri ta masoniya daga bisani. Wasu suna ganin yawan bibiyar shubuhohi shine tasiri ga Adnan Oktar ya faɗa cikin wannan musiba ɗin. Saboda kamar da muka bayyana a cikin wancan shirin, yana da ra'ayin halatta haram, abubuwa da yawa da Allah ya haramta yana ganin halal ne, yana ganin ko mai mutum ya a wannan duniyar kawai damarsa ce ya abin da ya ga dama, wanda duk wannan ya tsotso ne daga shubuhohi sakamakon karanta maganganun maƙiya musulunci daga cikin kafirai da sunan ya musu raddi. Yau da gobe shubuha ta shiga zuciyarsa. Shi yasa magabata ke tsoratar da al'ummar musulmi daga bibiyar shubuhohi na wato maguzawa da shubuhohi na ainihin wato ko waɗannan atheists da ake fama da su. Kana yawan karanta shubuhohinsu yau da gobe, yau da gobe, dafin yana shiga zuciyarka, sai ka shiga kokwanto, shaiɗan wala Allah ya galaba a kanka. Ba wai dan abin da za su gaya ma gaskiya ne ba, a'a, sai dan yaudara. Zance ne za a ƙawata maka shi a yaudare ka, a dinga kama shubuha. In ba Allah ne ya tsare maka zuciya ba, kana da ilimi na aƙida lafiyayye, sai ka ga an dalmiyar da mutum ya zama ɗan wuta. Allah ka tsare mana imanin. To bari kuma kai tsaye mu tafi kan muhimmin abu na gaba, shine batun hare-hare da Rasha ta zafafa akan Ukraine, wanda a halin yanzu shi da kansa Zelensky ya fito ya bayyana cewa mafi yawan biranen Ukraine Rasha ta kai musu harin makamai masu linzami. A lokacin da yake magana yake cewa yanzu haka suna jin ƙara ta ainihin wato ko gudun makamai masu linzami a cikin sararin samaniya. A yau Alhamis ɗin nan Rasha ta ƙara kai wasu zafafan hare-hare wanda suka bayi ga lalata matatan man fetur da sauran kayayyakin more rayuwa na Ukraine, wanda hakan ya kai ga ɗaukewar wutar lantarki a mafi yawan biranen ƙasar. Mafi yawan biranen Ukraine a yanzu a halin da ake ciki babu wuta. Ba shakka wannan musiba ce babba. Bari mu sanya muku wani bidiyo da muka ci karo da shi a Al Jazeera, inda Zelensky ɗin yake ba da labarin Ainihin halin da suke ciki, su kuma Al Jazeera suka tarjama maganar tasa.
85.
Yake cewa an kai hari akan kayayyakin more rayuwa na ƙasarmu, an kai hari akan masana'antar makamai masu linzami da samar da iskar gas. An kai harin ne ta hanyar amfani da bomomin makamai masu linzami waɗanda suka bayi ga lalacewar wutar lantarki a mafi yawa daga cikin biranen ƙasarmu, duk da yake muna iya bakin ƙoƙarinmu don ganin mun gyara su. Da haka ba za mu ƙyale makiya su samu abin da suke so ba. Bisa wannan, ina nema daga dukkan 'yan ƙasa da su nemi wasu gurare su fake har zuwa wani lokaci.
Ви молодці.
Wannan shine abin da ya faru a Ukraine, kuma Rasha ta yi iƙirarin cewa sun kai farmaki akan rundunar sojojin ƙasar Ukraine, wanda hakan ya bayi ga kashe wasu da yawa daga cikin manyan kwamandojin ƙasar. Wannan hare-hare da Rasha ta kai, ta ce ta kai wa Ukraine ne saboda ta saɓa yarjejeniya, ta tozarta alkawari da aka yi na cimma, wato na kawo ƙarshen wannan yaƙi. Da haka Ukraine bata so a zauna lafiya ba da abubuwan da ta aikata, a cewar Rasha. A taƙaice dai, har zuwa yanzu Rasha bata huce daga harin jirage marasa matuƙa da Ukraine ta kai akan jiragen ruwan ƙasar Rasha ba a cikin Black Sea. Shi yasa take ci gaba da kai wannan farmaki. Wannan shine abin da matakin da Rasha ta ɗauka, kuma dama Ukraine ta ji tsoron haka. Akwai wasu maganganu masu muhimmanci game da manufofin Rasha na janyewa daga Ukraine, wanda wannan ɗaya ne daga cikin, wato ko cimma waɗannan manufofi. Kuma wannan abin da ya faru na waɗannan hare-haren a jiya Laraba, harin da Rasha ta kai da wanda ta kai a yau Alhamis, ya tashi hankalin duniya sosai, domin har shugaban ƙasar Amurka Joe Biden ya yi magana cikin tashin hankali. To duka dai ba abin da za mu ce sai dai Allah ya kawo ƙarshen wannan fitina. A gabanin Rasha ta kai waɗannan hare-hare, akwai wasu nasarori da Ukraine ta ci a cikin birnin Kherson, domin ta kakkama sojojin haya wanda Rasha ta yi amfani da su wajen kai farmaki a lokacin da take mamaye da cikin birnin Kherson gabanin ta janye. Sannan sun kwashi ganima na kayayyakin yaƙi da Rasha ta binne kamar da muka ambata. To amma kuma murna ta koma ciki da waɗannan har-haren.